Bismillahirrahmanirrahim. Littafin Jidda kenan wanda Maman Mama ta rubuta shi. Idan yau ka fara cin karo da wannan channel ɗin namu, muna roƙonka da ka danna mana like, ka yi subscribing kuma ka yi commenting. Mun gode. Ko kuma dai abin da yake ɓoye min ne, kamar yadda na gani a fuskarsa a first moment da na kira sunan Zuwaira. "Who is she?" na tambayi kaina. Ban san amsar ba, amma kuma na saka a raina cewa tabbas sai na binciko ta na kuma warware kullin da ta ɗaura min a zuciyata. A nan na zauna har aka kira sallar isha na yi, sannan na sake fita in ga ko ya fito. Ban ji motsinsa ba, na dawo na kwanta a falo ina chatting da friends ɗina, trying to take my mind off duk abin da ya faru. Daga baya kuma na miƙe na haɗa tea na sha, sannan na tafi ɗaki na na fara shirin kwanciya. Sai da na gama komai na kashe fitila na kwanta, sannan kuma na fara jin haushin Umar. Me yasa zai yi fushi da ni kuma? Me na yi masa? No, da aka ni da aka yi wa laifi, ni ya kamata a lallaɓa, kuma sai a yi fushi da ni a rufe min ƙofa. Na yi tsaki ya kai sau cikin carbi. In na ji haushinsa, sai kuma in ji haushin kaina da nake jin haushinsa. Zuwa can bacci ya fara ɗauka na, sai na ji motsin an buɗe ƙofa an shigo ɗakin. Ya kunna fitila sannan ya kashe. Na hawo gadon na shigo cikin rufar da nake ciki, sannan ya saka hannu ya jawo ni ta baya haɗa ni da ƙirjinsa. Na yi kamar ban shi ba, sai ya fara min magana. "I'm sorry baby, na rufe ɗakina ko? Raina ne a ɓace, bana son zama inda kike, kar in miki tsawa ko in gaya miki wata maganar mara daɗi. Shi yasa na rufe kaina sai da na huce tukuna. Ki yi haƙuri kin ji?" Ya yi kissing bayan kunne na. Na yi shiru na yi kamar ban ji shi ba, amma kuma a zuciyata sai na ji na daina jin haushin rufe ƙofar da ya ci gaba da cewa, "Dama na taɓa gaya miki tun kafin bikinmu cewa za mu iya samun matsala irin wannan a gidan nan. Akwai 'yan matan da ni ban ma san da su ba da suke kallon kansu a matsayin 'yan mata na ne. While ni kuma ba haka ba ne ba a wajena. Kuma na san waɗansunsu dole za su iya yin ƙoƙarin yin wani abu don su shiga tsakaninmu. Ba zan iya hana su ba Jidda, tunda ban san plan ɗinsu a kaina ba. Amma ke zan iya warning ɗinki don ki san da su kuma ki toshe kunnuwanki da kuma zuciyarki daga dukkan abin da za su zo gaya miki. Na san akwai waɗanda za su iya zuwa su yi ƙoƙarin haɗa mu. Yes, amma ban san har za su kai ga faɗar maganar da za ta sa ka miki zargi ana a zuciyarki ba Jidda. Wannan shine abin da ya ɓata min rai sosai, kuma the fact that na gani a idonki cewa kin yarda da abin da suka ce shi ya fi komai ɗaga min hankali. How can you believe such a lie?" Ya faɗa kamar zai yi kuka. Na juyo ina kallonsa, sai kuma na gyara kwanciyata na juyi sosai muna facing juna. Na saka hannu ina wasa da sajensa sannan na ce, "Ba wai na yarda da maganarsu ba ne ba a kanka. Ba wai na yarda da maganganun da suka faɗa ba ne ba. A'a, but I believe somehow akwai sanayya a tsakaninku. Sun san ka tabbas, kuma sanda na ambaci sunan yarinyar nan sai na ga kamar kai ma ka gane ta. I just want the truth. Kawai shi kenan." Sai ya cire hannuna daga fuskarsa ya fara ƙoƙarin miƙewa. "Na gaya miki ban san ta ba, ban san ta ba. Me yasa kuma zaki ci gaba da tambaya ta? Ni da a ce na san su waye da yanzu suna hannun police, don ba zan ƙyale su ba wallahi." Na miƙe zaune ni ma na ce, "Well, I can describe them and their car." Har number ɗin motar na riƙe. Ya juyo da sauri yana kallo na duk da cikin duhu ne. Na ɗaga masa kafaɗa. Maybe in na bada description ɗinsu police za su iya nemo su. Sai ya miƙe bai ce komai ya fita daga ɗakin. Har na ɗauka wani fushin ya kuma yi, sai gashi ya dawo da jotter a hannunsa da biro. Ya kunna fitila sannan ya zauna a bakin gado. "Oya, faɗa min duk abin da zaki iya tunawa in rubuta, gobe sai in biya ta police station in shigar da complaint. Ka za su iya sama wasu su zo su yi robbing ɗinmu. Na kuma gaya wa mai gadi daga yau kar ya sake barin kowa ya shigo sai ya zo ya gaya miki waye kuma kin yarda tukuna." Na gyaɗa kai sannan na fara zayyana masa tiryan tiryan duk abin da zan iya tunawa na daga kamanninsu da kuma motar da suka zo da ita da kuma maganar da suka yi. A ƙarshe na ce, kamar ɗaya daga cikinsu tana yin gyaran jiki na mata. Nan na ji ta yi magana mai kama da haka, kuma kamar shago ne da ita da take yin aikinta a ciki. Sai na ga ya ɗan aje biron ya ɗan ɗage goshinsa kaɗan, sai kuma ya sake ɗauka ya rubuta abin da na faɗa. Sai da ya gama ajiye takardar, ni kuma na ɗauka na tabbatar ya rubuta duk abin da na faɗa sannan na ce, "Baka ci abinci ba, kar ka kwanta da yunwa."
Bari in kawo maka nan ka ci. Ya girgiza kai. "No, ki yi kwanciyar ki kawai. Zan je in ci." Ya sauka daga kan gadon kamar zai fita, sai kuma ya juyo yana min murmushi. "But don't sleep fa. Ki jira ni in yi miki tatsuniya." Na gyara kwanciyata. "Tatsuniya bayan wacce kai min ɗazu? Na gode, Allah ya saka da alkhairi." Ya marairaice. Mutum dai zai yi bacci ai zai so a lallaɓa shi ko? Na girgiza kaina. Ni zan iya lallaɓa kaina. Washe gari da zai fita, ni da kaina na ɗauko takardar na saka masa a aljihunsa. "Kar ka manta." Ya saka a aljihunsa. Ina sane, I will never forget. Sannan ya sunkuya gaban cikina. "Bye bye, little Jidda." Na juya idona na ce, "Ko kuma little Umar ba?" Ya ɗaga yana dariya. "Kar ki yi wa kanki wannan fatan. I wasn't that cute sanda nake yaro. Ni ɗan lukuti ne da ɗan mitsitsin hanci da baki. Duk kumatu ya cika fuskar." Na yi dariya. "Zan so in ga pictures ɗinka." Ya zaro ido. "Ko da wasa ba zan so ki gani ba fa. Salon ki ce min kin fasa? Ai da na girma a haka, ko da na tabbatar miki inda na girma a yadda nake da, wallahi ba zan gani ba. Sanda na fara son ki ban ma kalli fuskar sanda na fara son ka ban ma kalli fuskar ka ba. Bana jin kuma kowane kama zan ganka da ita a lokacin za ta canza abin da na ji a zuciyata a game da kai. Besides, lokutayen mutane are cute." Ya ɓata rai. "Kar ki sa in fara haɗa ƙiba don ki ce min cute." Sai muka yi dariya tare da forgetting all the tensions na jiya. Sai dai ban manta ba. Yana dawowa ya cire kayansa. Na duba aljihun hoping in ga babu takardar. But it was there, exactly yanda na ninke na ijiye. Na ɗaga na ga alamar ko buɗe ta ma ba a yi ba. Na tsaya da ita a hannu na, zuciyata tana yi min zafi. Me hakan yake nufi? Dama ba shi da niyyar reporting ɗin, kawai ya shirya min ƙarya ne. Dama kamar yadda na yi tsammani already ya san ta. Ba shi da niyyar bincikar ko wace ce ita. Na ajiye rigar da sauri na tafi zan je falo gurinsa. Amma sai zuciyata ta tuna min wani abu. In na je ma zai iya ce min mantawa yayi ko kuma ya sake shirya min wasu kalaman. Ni kuma yanzu so nake in tabbatar idan har da gaske ya san ta ɗin. Na mayar da takardar inda na ganta, sannan na ajiye kayan kamar yadda ajiye su na fita. Na tarar da shi a falo suna magana da mama. Suka gama ya bani nima muka gaisa. Tana tambaya ta sauƙin jiki. "Akwai wasu magungunan gargajiya na Yarbawa, zan haɗo miki da su don za su taimaka miki sosai." Na yi murmushi kawai, ina jin daɗin yadda take damuwa da ni da cikina. Bayan na ajiye wayar ne na ce masa, "Ya zancen zuwa gurin police ɗin kuwa, ka je?" Bai kalle ni ba ya ce, "Na je can na fara zuwa kafin ma in ƙarasa asibiti. Sun karɓi takardar kuma sun tabbatar za su binciko min su. Sun ce babu matsala, musamman tunda akwai plate number ɗin motar, ba za su yi wahalar samu ba." Na ɗauke kaina gefe ina jin tamkar garwashin wuta ya ɗauko da hannunsa ya saka min a zuciyata. Wasu hawaye masu zafi suka taho min, na yi sauri na haɗiye su, amma sai na ji tamkar sun ƙara min zafin da yake ƙirjina. Wato wasa kawai yake min da hankali tun jiya. Tun jiya ko kuma tun kafin mu yi aure. Tabbas ya san su. Ya san wace ce Zuwaira. Shin amma abin da ta nuna min akwai a tsakaninsu, menene gaskiyar wannan maganar? Sai na ji ba zan iya zama a gurin ba don sosai nake so in yi kuka. Na tashi na shiga kicin na turo ƙofa, sannan na yi kuka na silently. Still maganar Yaya Jamila tana sake tugi a cikin zuciyata. I gave him myself. Na girgiza kaina. No, please God, no. Na jima a kicin ɗin sannan na ji motsinsa ya taho. Na ɗauko albasa na fara yankawa duk da babu amfanin da zan yi da ita. Ya turo ƙofar yana kallo na. "Baby, zan ɗan fita amma ba zan jima ba, zan dawo, za mu haɗu da Bashir ne." Ya ɗan yi dariya. "Kin san mutumin yana ta ƙoƙarin ya shiga daga ciki fa. To gidaje zan taya shi duba." Ban kalle shi ba kuma ban yi dariya ko murnar cewa Bashir zai yi aure ba. Dan sam hankali na baya gurin maganarsa. I was in no mood for that. "A dawo lafiya," na faɗa shortly, hoping zai fita ya barin da hawaye na, amma sai na ga ya ƙarasa shigowa. "Are you okay?" Ya faɗa cikin concern. Na ji kamar in kikkifa wa kyakkyawar fuskar samari, amma sai na ɗauke kaina na ci gaba da yankan albasa ta. "Lafiya ta lau fa. Ka je kawai, a dawo lafiya." Sai ya ja kujera ya zauna. "In ba kya so in fita na fasa, zan kira shi in ce ya sake booking ɗina next time. Yanzu baby ta ba ta so." Na juya ina kallon sa.
Sai kuma ya miƙe ya karɓe chopping board ɗin da yake hannuna ya ajiye a gefe. "Ci albasar na yanda ta sa idon ki yayi ja. Me zaki da ita wai? Ba na ga akwai abincin da zai ishe mu har dare ba. Please ki je ki zauna ki huta. In wani abun kike so daban ki gaya min, sai in taho miki da shi a waje." Na wuce shi ina cewa, "Okay, a dawo lafiya to." Ban tsaya a falo ba, na shige cikin ɗaki. Ina ɗakin na ji tashin motarsa, and for the first time tun da muka yi aure sai na ji ina tambayar kaina inda za shi. Na ji ban yarda da abin da ya gaya min ba a matsayin gurin da za shi. Ko gurinta zai tafi, Zuwaira. Na buɗe ƙofata na shiga nasa ɗakin, kayan suna nan a inda na bar su. Na ɗauka na sake duba aljihun, amma yanzu babu takardar a ciki. Ya fita da ita kenan, kuma na tabbatar zuwa zai yi ya yarda ita, dan na tabbatar mantawa yayi bai yarda ita ba tun ɗazu ɗin. Na ajiye kayan na sake komawa ɗakina na kwanta ina shafa cikina. "What is happening?" Na tambayi kaina. Ban kuma tayar masa da maganar ba, shi ma kuma bai ƙara min magana ba. Na yi kamar na manta, amma abin yana cikin raina, kullum da shi nake kwana, da shi nake tashi. Burina kawai in san wace ce ita, in kuma san dalilin da ya sa ya yi min ƙarya ya ce bai san ta ba. A haka har hutunmu ya ƙare, na koma school, na shiga third year ɗina, wanda kuma ita ce final. One month into the semester ne muka yi first wedding anniversary ɗinmu. A lokacin kuma cikina kaɗan ne, bai ƙarasa wata 8 ba. Ya girma sosai, ya yi nauyi, ga lafiya, don kullum cikin tsalle-tsalle yake kamar wanda yake filin ball. Sosai Umar ya yi celebrating ɗin ranar anniversary ɗinmu, ya cika social media da kalaman soyayya. Sanni kuma na biye masa na shiga nima na yi ta mayar masa da amsa. 'Yan uwa da abokan arziki suna ta taya mu murna. Da ya dawo gida daga ofis kuma sai gashi ya kawo min golden necklace da sabuwar laptop a matsayin anniversary gift. Na ji daɗi sosai, na maƙalƙale shi ina ta murna. Sannan muka shirya, muka ci kwalliya, muka fita yawo. Muka je gidanmu, muka je gidansu, sannan muka je KFC. Muka yi dinner da wata fried rice ɗinsu wanda ya san ina so. Daga nan muka je Sea Sweet and Bakery, muka sha ice cream, muka hau baranda ɗinsu ta can sama muka sha iska. Sannan muna wining our love for each other. Bayan mun gama kuma muka siyo kayan ciye-ciye muka dawo gida. A gidan ma kuma I let him celebrate in his own way. Duk da dai nauyin da na yi yanzu ya saka yana ɗan rangwanta min, don lokuta da yawa ma yakan bar ni in bacci na kawai, amma ranar sai da ya karɓa. Washe gari na tashi da ciwon jiki. Activities ɗin jiya suna tambaya ta, ga kuma gajiya da Umar ya tara min da daddare. Tun da na yi sallah na lallaɓa na koma na kwanta. Ina jinsa yana ta shirin fita amma na kasa tashi. Ya zo gabana ya durƙusa yana leƙa fuskata. "Hey baby." Na ɗan yi masa murmushi, ya ce, "Yaya ne?" Na ɓata rai. "Ba kai ba ne ba ka saka min ciwon jiki?" Ya yi murmushi yana gyara min gashin fuskata. Ya kwaikwayi maganata. "Ba ke bace ba kika yi min kyau da yawa?" Na murguɗa masa baki, ya yi dariya. "Akwai school fa." Na juya bana. "Ni ba zan je ba." Ya ce, "It's okay, ki kwanciyar ki. Ni ma ba dan ina da abubuwa da yawa ba, da ba zan fita ba. Da zama zan yi in yi jinyar baby na." Na juyo. "No, ka je kawai. Na san in na huta sosai shi kenan." Ya girgiza kai ya ce, "Bayan kin huta kuma sai ki ci abinci ai." Na turo bakina, ya kama lips ɗin ya ce, "Yes, sai kin ci abinci. Let me get us something mu ci." Sai ya tashi ya fita. Na juya na koma bacci na, zuwa can na ji shigowarsa. Ya tashe ni na zauna, sannan ya jawo mana tebul ya ɗora mana plate ɗin indomie da ya dafa mana da ƙwai, ga kuma tea. Dama ya iya dafa indomie sosai, don sau da yawa in dai ita za mu ci to shine yake dafa mana. Muka cinye tas muka sha tea, sannan na koma na kwanta, har da kawo min robar ruwa kusa da ni wai ko zan nema ba sai na tashi ba. Sannan ya yi min sallama ya fita. Yana fita na koma bacci na. Bacci mai nauyi wanda ban farka ba har kusan ƙarfe 2. Shi ma kuma NEPA ne suka ɗauke wuta, zafi ya tashe ni. Ina farkawa wayata na fara dubawa don na san ya kira, kuma na ga two missed calls ɗinsa. Na yi murmushi na kira shi, bugu ɗaya ya ɗauka. "Baby na ta tashi daga bacci kenan." Na yi murmushi, amma bai ishe ni ba fa. NEPA ne suka ɗauke wuta. Ya ce, "Bari in kira mai gadi ya kunna miki generator." Na ce, "No, baccin ya ishe ni haka ai. Gwara in tashi in ɗan motsa jikina kuma in yi sallah." Ya ce, "Okay, amma kin ji daɗin jikin?"
Na ɗan yamutsa fuska. Har yanzu ciwo. Ya yi dariya. Ba na son shagwaɓa baby, ki bari zan dawo in miki tausa. Na ce, ka yi min tausa ko kuma ka ƙara min gajiya? Kai ai wayau ne da kai. Muka jima muna hirar mu sannan muka yi sallama. Na tashi na yi sallah sannan na koma na kwanta. Na ɗauko wayata na kira Farhan muka yi hira, tana gaya min drama ɗin da ake ta yi a social media. Har screenshot ɗin kalaman da muka yi da Umar ake ana share. Na yi dariya sannan ya ce mata bara in duba. Na buɗe ina ta replying messages ɗin mutane a WhatsApp, sannan na je Facebook shi ma na yi. Sai kuma na ga friend request da yawa. A ciki na san akwai na friends ɗina da har yanzu ba mu haɗu ba. A hankali nake bi ina zaɓar waɗanda na sani ina accepting, waɗanda ban sani ba kuma ina rejecting, har na zo kan wani suna da ya ɗauki hankalina. Zuwaira Abdulkadir Zuzu. Gabana ya faɗi. Na danna kan profile picture ɗinta ya buɗe min and there she is. Kallo ɗaya na yi wa hoton na gane ta, duk da cewa ta sha kwalliya kamar wata amarya ranar bikinta. Na shiga profile ɗinta, farkon abin da na fara dubawa shine friends ɗinta, and Umar Faruk Dikko was listed as our mutual friend. Na lumshe idona na buɗe ina jin zafin ƙaryar da ya min yana sake dawowa. Na yi ta dubawa cikin post ɗinta waɗanda mostly akan tallan salon ɗinta take yi, sai pictures ɗinta da take yawan sakawa da sunan yin tallan kwalliyar da take. A kowane hoto tana samun 1K likes da kuma 100 comments. Ba iyakacin dubawa ta ban ga na Umar ba. Na dawo kan friend request ɗin da ta turo min. Ina duba options ɗin accept da reject da Facebook suka bani. Na sani cewa kamata yayi in yi rejecting in wuce gurin, amma zuciyata tana son sanin wace ce ita kuma menene alaƙarta da mijina da har ya yi min ƙarya a kanta. Duk takowar da ta yi ta zo har gidana. Sai kawai na danna accept sannan na fita daga Facebook ɗin gabaki ɗaya. Na ijiye wayar na fara gyara gidana, tun safe ban gyara shi ba dama. Da yake babu datti, nan da nan na gama na gyara ko'ina fes, na saka turaren wuta sannan na yi wanka na fito na yi sallar la'asar. Ina idarwa na sake ganin missed call ɗinsa. Na kira shi back yana tambaya ta jikina, na ce masa na warware. Duk na ji shi a gajiye, sai ya ce min tun safe bai samu zama ba, ya gaji sosai, gashi akwai wani aiki da za su yi yanzu, amma yana gamawa zai taho gida. Daga haka muka yi sallama. Na shiga kicin na ɗora abinci, sai na dawo falo na kunna kallo. Ina yi ina shan fruits ɗina ina kuma duba girki na har na gama na kawo dining na ajiye. A lokacin ne na sake ɗauko wayata da niyyar duba ko an sake turo min wasu congratulatory messages ɗin, sai tunanin sabuwar Facebook friend ɗina ya zo min, sai na buɗe Messenger ta na fara duba can. Ina buɗewa ko na ga saƙo daga gare ta, "Hi." Na jima ina dubawa, wata zuciyar tana gaya min in yi ignoring, wata kuma tana gaya min in amsa don in samu amsar tambayoyina. Sai na yi replying "Salam." 2 seconds sai ga ta online ta turo min, "Amarya ya kike, ya unborn?" Sai na ji haushin kaina da na kula ta in the first place. Har na yi niyyar fita daga chat ɗin sai ta sake turo min message. "Ina angon? Ko ma har yanzu yana office ɗin?" Lol. Na ji raina ya fara ɓaci na ba ta amsa. Inda yake da kuma abin da yake yi ba abin da ya shafe ki ba ne ba. Sai ta min reply, "Really? Ko da kuwa inda yake ɗin gidana ne kuma abin da yake yi shine bacci a kan ƙirjina." Na ji wani abu ya daki zuciyata har wani duhu ne ya ratsa idona. Na dafa kaina ina ƙoƙarin dawo da tunanina gare ni. Sai ta sake min magana. "Ya kika yi shiru ko babu amsa? Ya gaya min ai ce miki yayi zai shiga surgery sai anjima zai dawo. Ko ba haka ya ce ba?" Hannuna yana rawa na rubuta mata, "You are lying. Kina so ne kawai ki ɓata shi a gurina don ki samu abin da kike so daga gare shi. Ƙarya kike yi kuma. Kin yi kaɗan ki haɗa ni da mijina. Na san shi, na san abin da zai yi da kuma wanda ba zai yi ba. Kuma abin da kike faɗa yana daga cikin abin da na san ba zai yi ba." Ta turo min, "Really? Kin tabbatar kin san shi? For how many years? Ba na jin kin yi sama da shekara 2 da saninsa. Ni kuma yanzu shekarunmu 8 tare da shi.
Ko kwata ɗin abin da na sani a kansa ke baki sani ba wallahi, kuma bana jin har abada za ki sani. Kafin gama karanta in gama fahimtar, wani saƙon ya shigo, sai wani, sannan wani, haka ta turo min messages. In na ce miki na san komai a kansa, ina nufin komai. Na san cikinsa, na san kuma wajensa. Gidan da kuke zaune a ciki ma ni na fara zama a cikinsa. Shekara ta guda har da watanni a cikin gidan, kuma zamansa na yi. Sai da zai tafi Indiya ne ya nema min wani gurin na tashi, saboda zai bar gidan a hannun iyayensa. Ya tafi da alkawarin idan ya dawo za mu yi aure. Bayan ya dawo ya kama aiki, ya fara ƙoƙarin settling down, ya kuma tara kuɗin auren. Kai kuma daga baya sai ji na wai ya yi aure. A lokacin mun yi faɗa sosai, na ɗauka ma mun rabu har abada, don mun yi wajen 6 months ba mu ga juna ba. Sai daga baya kuma sai gashi ya dawo da kansa. You should see him begging me to take him back. Daga dukkan alamu ya rasa abin da yake samu daga gare ni ne a gurinki. A lokacin kuma ya gaya min dalilin da ya sa ya aure ki. Ba wai son ki yake yi ba, kar ma ki saka haka a ranki, cause you are nothing special to him. Sha'awar ki yake yi. Sanda ya fara ganin ki ya kuma kasa samun abin da yake so a gurinki, shi yasa dole ya aure ki don ya kashe ƙishirwarsa. Ya so ya samu time sosai da ke a waje don ya ja hankalinki har ya karɓi abin da yake so. Shi ya sa ma har ya nema miki makaranta, amma babanku ya ce aure zai miki a lokacin. Saboda ya karɓi kuɗin fansho yana so ya yi miki kayan ɗaki da shi kar su ƙare ya rasa abin da zai. Yes, shi ya gaya min wannan maganar. Ya kuma gaya min cewa yana gama biyan duk buƙatarsa da ke zai aika ki gidanku muyi aurenmu. Amma sai na ji shiru. Kullum ƙaryan yau daban ta gobe daban. Shi ya sa na je gidanku ranar don in ga what's holding him. A lokacin ne na ga cikin jikinki, sai na fahimci plan ɗinki kenan na riƙe shi. Kina ganin in kika haihu da shi ba zai iya rabuwa da ke ba albarkacin yara. A lokacin ne kuma na ga ruɓaɓɓun kayan ɗakin da aka yi miki da kuɗin fansho. Yes, ya yi faɗin me yasa na je gidansa, amma I guess faɗan iyakaci na fatar baki ne, don ba zai iya rabuwa da shiga in between legs ɗina ba. Don haka ki sani cewa Umar Faruk nawa ne ni kaɗai. Gwara ki tattara ki ƙara gaba tun kafin ya tsufar da ke ki rasa wanda zai kwasa in kin fita. Ban san sanda na fita daga Messenger ɗin ba na fara neman lambar ɗin Umar. Hannuna yana kakkarwa, so nake kawai ya ɗauka in tabbatar da cewa ƙarya take yi, cewa ba tare suke yanzu ba. In na tabbatar da haka, so zan tabbatar da cewa ƙarya take duk sauran maganganunta. Wayar ta fara ringing har ta katse babu amsa. Na sake kira, na sake kira, duk shiru. A hankali nake cewa, "Pick up Umar, pick up." Amma Umar bai yi picking up ba. Sai na ga message ya shigo min da baƙuwar number. Shh, stop calling him, baby dove. Na gaya miki bacci yake yi. Ya gaji sosai a office. Shi ne ya taho gurina ya sauke gajiyarsa sannan yake bacci. Baby Dove shine sunan da ya yi saving number ta a wayarsa.